Saboda haka kace wai me?
قال إن الله مبتليكم بنهر.
To ga Ɗaluta ga Jaluta, Ɗaluta ga Jaluta. Ɗaluta shine Annabi Dauda yana cikin rundunan, da ƴan uwan Annabi Dauda su ma, yayun Annabi Dauda su ma suna cikin wannan runduna. Saboda haka Annabi Dauda, ga yadda kisan yake, Ibn Kasir ya kawo shi a cikin Albidaya wan Nihaya. Yace wata rana Annabi Dauda zai kai musu abinci a filin daga, 'yan uwansa sun yi sansani suna jira za a yi mubaraza. Sai yana tafiya zai kai abinci, sai ya ga wani dutse, tsakuwa. Sai tsakuwan ya ce, "Dauda, ɗauke ni." Sai ya ce, "Dauda, ɗauke ni, zai yi amfani." Dutse kawai sai ya yi magana. Sai Annabi Dauda ya ce, "Ha?" Sai ce, "To bari in ɗauka." Sai ya ɗauka dutsen sai ya ɓoye. Ibn Kasir ya kawo shi a cikin Albidaya wa Nihaya. Ya je gaba kuma sai wani dutse ya ce, "Ɗauke ni, zai yi amfani wani rana." Sai ya ɗauke shi. Na uku zai je, dutse ya sake cewa, "Ɗauke ni, zai yi amfani wata rana." Sai ya ɗauka. To da waɗannan dutsen da ya ɓoyen, dutsen ne suka yi amfani aka kashe Jaluta. Kun gane maganan daram daram? To ga kisan yadda yake a cikin Alƙur'ani, Suratul Baqara. So ga Ɗaluta ga Jaluta, me ya faru?
قال إن الله مبتليكم بنهر.
An yi assembly sojoji, an tsaye da su, sun yi sahu sahu. Sai ya ce, "To lalle Allah ya ce in gaya muku, inna Allah mubtalikum binahar, Allah zai jarrabe ku, za ku haye wani dan korama, kuma ana zafin rana." Waidan saboda Sahara, ana zafin rana. Saudiya, ƙasar Saudiya Sahara ce. Egypt Saudiya ce, a Sahara ce. Ina fata an gane. Ƙasashen, hatta Dubai, Dubai ɗin nan yankin Sahara ne ita ma. Da Dubai da Najeriya, wallahi Najeriya mun fita kuɗi. Dubai da Najeriya bata wuce Kaduna da Kano ba a lokacin. Amma ka duba yanzu, ka duba inda take a ƙasar Larabawa kam, babu garin da ta fita kyau. In kana so ka kalli buɗe ido, akwai anguwan da suka tsaban suka mata technology, suka har hada kawai aka hada mata snow, tana zubar da dusan kankara. Tsaban technology ne kawai suka yi, amma ba wai haka take ba a Dubai. A Dubai kai, ba Dubai nake labari ba yanzu. Bari in bari in danno Qur'ani kawai, mu je mu daira Qur'ani. Kar ku je ku sa ku min kofi in je in bata karatu na. An rama kace me?
قال إن الله مبتليكم بنهر.
Allah ya jarrabe ku, za ku haye korama.
فمن شرب منه.
Duk wanda ya ji kishi daga cikin wannan wato tafiya ɗin nan, gashi ga zafin rana, sojoji gashi dama sojoji ana musu training, ruwa kurba ake yi kaɗan, domin a doka idan kai gudu, kai gudu, kai gudu sosai, likitoci suka ce ba su yadda, ga likitan nan, ba a yadda cewa lokacin da kai gudu kana ka ɗauki ruwa ka sha ba. In ka sha ruwa za ka iya samun matsala, za ka iya mutuwa. Abin da ake yi ko masu sport, in an yi gudu glucose ake ɗan sakawa ko a ɗan tsitta maka wani abu a baki sai ka ɗan sha. Ba a shan ruwa da yawa. Ina fata an gane. Muhammad ɗan gidan Sayidina Abubakar da aka bashi gwamna a Misira, sai Sayidina Muawiya ya ce a tura masa cewa ya sauka a kan kujerar nan lami lafiya, shi baya son rikici da shi, domin ya ji labari an gaya masa cewa da aka citsa gidan Sayidina Usman aka kewaye gidan kwana 40, ya ji labari akwai hannun Muhammad ɗan gidan Sayidina Abubakar yana ciki. Don haka shi kuma ɗan gidan Sayyidina Abubakar, wato mutane ne da suka zo kawai hayya hayya, sai suka saka shi a ciki. Da suka saka shi a ciki, daga baya sai abokanin shi suka ce masa, "Muhammad, kaga Sayyidina Usman ɗin nan aminin babanka ne, in babanka yana nan ba za ka shiga cikin wannan abun ba." Sai ya ce, "To wallahi na tuba." Sai ya je samu Sayyidina Bakar ya ce, "Na tuba, ka yafe mini, ka yafe mini." To mutane ba su san lokacin da ya je samu Sayyidina Usman ba ya ce a yafe. To amma sunan shi ya shiga list. Kun gane? Team ɗin da suka sa abun sun riga sun sa sunan shi a team. Shi kuma Sayyidina Muawiya, tunda matan Sayyidina Usman za ta tare sarar takobi, sai ta sa hannunta, sai suka fille yatsotsinta. Aka ɗauko yatsotsinta aka kai har Dimash, aka kai har Misira, a Sham aka kai masa. Ya yi kuɗu ba, ya yi seminar, hankali ya tashi. Domin ya gaya ma shi Sayyidina Muawiya, ya ce, "Zan baka special force wanda za su yi gadi. Na zo aikin haji, na ga Madinan nan ban yadda da shi ba, na ga waɗansu mutane ban yadda ba, amma tun da mu akwai ƙwararru wanda suka ƙware, intelligent, ƙwararru best, zan turo maka su zo su kewaye gidanka su maka gadi." Ya ce, "A'a, ba na so, in abu ya same ni ma manzon Allah a Madina ya rasu, Sayyidina Abubakar a Madina ya rasu, Sayyidina Umar a Madina ya rasu, ni kam wallahi ba zan je ko ina ba." Ya ce, "A'a, ka zo ka bi ni mu tafi Dimash. In mun je, in a rububi Rikicin ɗin ya lafa, sai in dawo da kai, ka sa wani ya zama wakili, amma ka zo ka bi ni. Saboda Sayyidina Muawiya, manzon Allah ya yabe shi, yace ka iya mulki. Ba ta tarihi nake ba, wallahi in na muku kuma sai kun yi kabbara.